Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli maimacin shirin tarihi, inda yanzu kuwa lokacin da za mu shiga zagayen mu na ƙarshe, wato zagaye na ƙarshe na shirin, inda wato fagen tattauna kenan tare da bakon mu kasancewa na tare da mu. Barkamu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi ɗaya daga cikin waɗanda suka saba ba da gudumawa musamman ta fuskar ilimi a zaurukanmu daban-daban na wannan gida na wato Kaftan TV, wato Alhaji Sa'idu Sambo Kaftan, wanda shi ma yana da wannan lakabi na Kaftan, wanda mun ya taɓa amsa dai dalilin da yasa ya samu wannan lakabi, amma watakila zai sake maimaita mana a yau. Shine shugaban cibiyar ko kuma gidauniyar ilimi ta Sisiya, wanda take tallafawa yara wato a matakin farko na ilimi, wanda kuma a yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan jaye yajin aikin da wato ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta yi, wanda ta shafe kusan watanni 8 tana wato yajin aiki, da kuma wato sauran batutuwan da suka shafi wato matsalolin ilimi a Najeriya. Alhaji Sa'idu Sambo, barka da shigowa. To, alhamdulillah, lafiya
kalau. Fa'iza, tashi lafiya? Ya fama da jama'a, ya ƙoƙari? To, Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya taimaka.
To, ɗazu cikin gabatarwa watakila masu akwai tambayoyi da suke ta tasowa waɗanda watakila ba su ji tattaunawa ka ta farko da muka yi da kai a gidan nan ba, sai suna cewa to ko kai ma watakila ma'aikacinmu ne ko tsohon ma'aikacinmu ne na abin nan, yaya lamarin yake? Watakila za ka maimaita wa masu kallo, sannan sai mu shiga kuma cikin maudu'in kai tsaye.
To, gaskiya wannan suna dai kullum ina yawan maimaita ta a kafafe da dama, domin a kiraye-kirayen da nake samu akan Kaftan TV, kusan ma kwacankwan gidan TV nawa ake cewa.
To, lalle fa. Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya ake cewa. Shi dai wannan kaftan ɗin, ni dai ɗan jihar Bauchi ne, kuma ɗan cikin ƙwaryar jihar Bauchi. Sannan shi wannan kaftan ɗin kaka ne a gare ni, mahaifin mahaifiyana ne. Sannan kuma ɗan doka ne za a iya cewa a can da. Sannan kuma shi ne Odilon Sir Abubakar Tafawa Balewa, to prime minister kenan na farko na Najeriya. Sannan mutum ne wanda yake da ƙoƙari, haziki ne, wanda kuma kasan jihar Bauchi jiha ce wanda ba alfahari zan yi ba, jiha ce wanda take da karamci da ƙoƙari wajen taimakawa 'ya'yan cikin gida da baƙi in sun shigo. So shi wannan kaftan ɗin, masarautar jihar Bauchi ta ba shi gudumawa, ta taimake shi, ta daraja shi sosai, wanda kuma abin da gwamnatin masarauta ta mishi shi ya ba da daman har ya samu wannan dama ya aikace aikace, kuma ya ba da gudumawansa wa jihar Bauchi da kuma Najeriya ma gaba ɗaya. To, wannan kaftan ɗin shine Odilon Sir Abubakar Tafawa Balewa, kuma kaka a gare ni. Sannan shi yasa ni ma na ga tunda shi ma haziki ne mai ƙoƙari, to bari in ɗauko sunan shi in saka a nawa sunan. So da na ɗauko sunan, sai zama sunan ma aka fi sani na da shi yanzu. Sannan kuma sai ga wannan gidan TV mai albarka, Kaftan TV Hausa, da ta bullo, kuma sai na ga kiraye-kiraye da kuma fatan alkhairi da ake min akan wannan gidan TV. Kwacankwam akan ce, wasu ma sukan ce ai gidan TV ku ne, gidan TV ka ne, Kaftan TV ne. Ko na je Bauchi ma, wasu ma akwai wanda suka buƙaci ɗaukar aiki, a zuwa ɗauke su aiki a Kaftan TV.
Sai a tuntuɓe ka. To, lalle aiki ya samu kenan. To, watakila nan gaba watakila ka buɗe gidan TV ɗin. To, masha Allah. To, waɗanda ba su watakila riski farkon amsar da ka bamu ba a shigowanka na farko, to yau dai sun ji dalilin wannan suna, watakila za mu samu sassaucin tambayoyin da kuma ake aikowa. To, amma yanzu a tunda malaman jami'o'i ɗin nan suka koma bakin aiki, ko da yake har yanzu ma akwai jami'o'in da ba su koma ba, ana dai ta sa rana a tun bayan da ita wannan ƙungiya ta janye yajin aiki a kwanakin baya. Mun yi ta son mu tattauna da kai, Allah bai kaddara ba sai yau. Ya ka kalli illahirin wannan dambarwa har zuwa lokacin da aka ce an koma? Amma dai farko ma, yaya ka ji a ranar da aka janye wannan yajin aiki?
To, alhamdulillah, gaskiya a matsayina wanda nake kula da gidauniyar tallafa ilimin yara a arewacin Najeriya, Tun daga matakin farko na yara kenan, za a iya cewa ƙananun yara. Ranar na kwana da farin ciki domin abu ne abun al'ajabi ya same mu a ƙasar nan, wanda za a ce ɗalibai suna zaune tsawon wata 8 a gida. To duk ran da aka janye aiki kuma, dole duk fushin da muke da shi a baya, dole mu zamo cikin murna da iyayen yara da ita kan gwamnatin, domin ana cikin ruɗani. So farko kenan. To abu na gaba, wa'innan matasa da kake gani, musamman mu a arewacin Najeriya, zan iya ɗauko arewa domin Hausa suka ce ruwan da ya bige ka shine ruwa.
Shine ruwa, gaskiya.
To a arewacin Najeriya nan da ke kallo, mafi yawan ɗaliban nan da suke makarantun nan, kashi 65 ko 80 su suke ɗaukan ɗawainiyan kansu. 'Ya'ya ne na marasa ƙarfi wanda sai sun fita sun yi bige-bige. In ka je kan hanyoyi yanzu a nan a Abuja zuwa su Nasarawa, su Naija, inda duk hold up din ne yake dan haɗuwa, cunkoson motoci yake, mafi yawan waɗanda kake ganin su suke talla-tallan nan, mafi yawan su ɗalibai ne na jami'o'i da ƙasar jami'o'i da NCE da su polytechnic, su suke wannan kasuwancin. Ni akwai yaran da na san su da dama wanda sukan taso daga Sokoto, Katsina, Bauchi, ina sukan mai kyau.
zo su dan tara
Akwai wanda na san su yanzu haka suna yanya, suna tallan irin cincin da ake kulla a ledan nan. Ɗalibai ne na jami'a, sukan zo su yi tallan nan su tara kuɗi, sannan su je su biya kuɗin makaranta. To Haji Umar, Hajiya Fa'iza, ya kike ganin ɗalibin da ya zo ya yi gwagwarmaya wajen neman kuɗin makaranta, har ya zo ya samu kuɗin makaranta, sai aka yi waye gari, talla ma yake, aka waye gari aka ce an dakatar da shi a tsawon karatu tsawon wata 8 bayan gwagwarmayan da yin nan, ya kake tunanin zuciyarsa za ta kasance?
Gaskiya ba da
Wani irin hali zai samu kansa? So wannan maganganu muna son ita kanta ƙungiyar ASUU ta duba akwai wannan matsala a ƙasa. Shin wa'innan matasan da suka samu kansu a matsayin ƙungiya ce ta take jagorantar ilimi, wanda duk shi shugaba na ilimi yana so ya ga al'umma sun ilmanta. To sai aka waye gari wasu kashi 65 cikin ɗalibai na ƙasa sai sun yi gwagwarmaya, sun yi ƙodago, sun yi talla, sun yi wasu abubuwa kafin su samu kuɗin biyan makaranta domin su taso a mutanen kirki. Sai aka waye gari an zo an zauna tsawon wata 8 babu karatu bayan duk wannan wahala. To cikin ɗaliban nan wanda suke fafutuka don biyan kuɗin makaranta da kansu, a cikin kashi 65 nan ba lalle ba ne zukatansu ya zama iri ɗaya wajen haƙuri. Wani daga lokacin zai canja tunaninsa, daga lokacin tashin hankali zai same shi, zai ga cewa to fa wace irin ƙasa muke ciki? Bayan a hakan sai an nemo an ba iyaye, sai an ba wasu suna da ma iyalai daga cikinsu, sai ga halin da suka samu kansu. To abin da yake gani shine wannan kitson da aka yi da kwarkwata, maganan tsakanin gwamnati da ita kuma hukumar ƙungiyar take kula da ɗaliban malaman jami'o'i, ya kamata a duba a ga cewa shi kansa ilimin nan, duk duniyan nan ilimin nan shine abun alfahari wace kowace ƙasa. Sannan kuma wannan zama da aka yi na wata 8 ɗin nan, mu abun kunya ne muke gani a ƙasar nan. Duniya ta zuba ido take kallon al'amuran da muke, domin ɓangare ne mai muhimmancin gaske ya samu illa. Sannan kuma rashinsa shi yake haifar da ta'addanci ma, domin rashinsa yana jawowa tunanin matasa ya gurɓace. Duk ƙasan da kuma matasansu suka gurɓace ko kuma samu matsala, to tabbas wannan ƙasan za ta samu matsala, domin ƙashin jijiyar ƙasa su ne matasa. Sannan ilimi kuma shine komai a duniya ta kowane fanni. Duk inda babu ilimi, to za ka zo ka samu wajen akwai matsaloli, matsala iri-iri.
To amma mu kalli wannan sarƙaƙiyar da take faruwa, wannan ƙungiya ta jaye yajin aikin na, amma fa kamar yadda ka ce an yi kitso da kwarkwata ne, tunda ta ce sakamakon umarnin kotu ne ya sa ta koma. Me ake zaton zai faru, tunda wasu ma na da ra'ayin cewa wai me yasa wannan kuɗi da malaman makarantar nan suke buƙata ne, abin da bai wuce tiriliyan 1 ba, to ko rabi aka ba su ai za a inganta waɗannan jami'o'i. Kai kana wani ra'ayi gare ka akan wannan?
To alhamdulillah, gaskiya a matsayinsu na wanda suke ba da gudunmawa a sashen ilimi, sannan kuma ba mu iya cewa ƙasar nan ba mu da kuɗi ko kuma babu. In dai babu ma akwai a fili, al'umma suna kallo abubuwan da inda ake amfani da wasu kuɗaɗe waɗanda ba su Dace hanyar da ake sa su ba. To shi ko ilimi wani turba ce mai ƙarfin gaske wanda ya kamata idan ma kuɗaɗen da ake amfani da su a ƙasan nan akwai wasu buƙatun da tun da ilimin ya samu nakaso, ya samu matsala har ya kai ga 'yan ƙasa da gwamnatin da su ASUUn, dukkan 'yan ƙasa ne, kuma dukkan muna ana yi ne wa ƙasa. To tun da ya samu matsala, ya kamata gwamnati ta rage wasu hidimominta. In har ba za a iya ɗaukar nauyin wa'innan mutanen da suke korafi a kai, tun da labarin ya kai har ga kotu, to sai a duba a ga ko kashi 50 daga cikin abin da suke buƙata ɗin nan a ba su, domin a rarrashe su, kada a sake koma gidan jiya. Domin abin da muke kallo shine matakin da ya kai kotu, har kotu ta tirsasa su domin su dawo bakin aiki, to zai iya kasancewa akai wani lokaci da kuma su ga cewa bukatunsu ya ƙi biya. Abin da suka aka aikata a baya, wannan watanni 8 da aka ɗauka ɗin nan, sai iya kasancewa kuma an sake komawa inda ba ma kaunan a koma ɗin. Saboda haka mu ya dace kiran da za mu yi wa gwamnati, ita gwamnati ta ji tsoron Allah, ta dubi al'amarin na yadda yake. Dukkan wanda yake zaune a matakin kujerun da suke zaunan nan, tun daga matakin kansiloli har zuwa 'yan majalisar jihohi, ciyamomin jihohi, local government, zuwa 'yan majalisar jihohi, sannan kuma zuwa 'yan majalisar tarayya, zuwa sanatoci, zuwa gwamna, har shugaban kasa, kowanne turban nan ya hau na ilimi, ya hau ya zo ira wannan wajen. Haka su ma malaman jami'o'in. Saboda haka dole ne a samu wata matsaya a tsakani in har abin da suke buƙata ba zai samu ba, tunda ka san dai wannan magana yana kotu, bayan da za a ce tunda abin da je kotu ana neman maslaha ne, sannan kuma ana so sai wata buƙata ta samu, bayan da za a ce an bar su ba za a bayar ba. Sannan kuma su kuma bayan da za su ce gwamnati dole sai ta nemo abin da suke so duka. Saboda haka dole ne ɗaya ɓangare ya haƙuri, ɗan ɓangare ya haƙuri a matsayin mu na 'yan ƙasa duka.
Shine ake cewa negotiation.
Negotiation. Sannan su kuma wa'annan da ake domin su, su ne wanda ake tunanin za su gaji ƙasar, su ne ake tunanin za su ba da gudunmawa ƙasa, su ne ake tunanin cewa ƙashin jijiyar ƙasar namu na Najeriya yanzu. Saboda haka dole ne ita gwamnati ta kama shiri tun yanzu, kada a zauna a miƙa kafa ana ganin cewa ai tunda magana na kotu, sannan kuma an tittasa su, saboda haka kada a yi tunanin cewa ko za a je a yi wani abu da zai je dawo a yi a dawo a koma gidan jiya. Saboda haka ni abin da nake kira gwamnati, ya kamata gwamnati ta duba wani al'amari, ta sa mutanen da suke da kishin al'amarin cikin kwamiti. Dan na san dole ne akwai kwamiti da gwamnati take yi yanzu, musamman sashen ilimi, domin a duba wannan abun. To dole fa sai an sa waɗanda suke da kishin ilimi. Ka san matsalar da ake samu a ɓangaren ilimi shine ya kamata duk waɗanda za su jagoranci sashen ilimi da duk abin da ita kanta ma'aikatar ilimi da rassan da suke jikin ilimi, ya zama mutane ne waɗanda suka san muhimmancin koyarwa da kuma ilimin. Idan aka ɗauko mutanen da ba su san wannan tsarin da za a yi ba, ko kuma ba sashen su ba ne suka shigo cikin sashen. Yanzu misali, abin da yasa nake ɗauko wani magana, a in ka tafi Ministry of Humanitarian Affairs, ma'aikatan jin kai da walwalan 'yan ƙasa, ai ba ma'aikatan da 2019 aka kirkira ma'aikatan. Dole ne wasu da akwai wasu ma'aikatu, maybe a Federal Ministry of Women Affairs ko wasu waje aka kawo aka haɗa aka wannan. To saboda haka in ka shigo wannan ma'aikatan, in kana shiga dole zaka dinga ganin tunanin wannan ba iri ɗaya bane, tunda maybe akwai wanda hankalinsa humanitarian service ɗin ne, jinkan ne a gaban shi, wani kuma ya shigo wajen ba shi ne damuwansa ba. Saboda haka sashen ilimi za ka samu wasu sun yi tun daga elementary school, wasu tun irin aji 7 ɗin nan kenan ko wasu suna nan sun tsutsufa. Yanzu wannan matsalar da ake fama da shi na akwai waɗanda suna nan ma sun yi suna kallon abin kamar wasan yara, domin su suna da ilimin, sun san ya za a yi abu. Sai saboda haka ya kamata a kwamitin da za a yi duka a sako mutanen da suke kishin su Najeriya ne, kishin su ilimi ne. To idan aka sako, za su kawo maslaha, za su ba da gwamnati shawara, su ba da kuma ɓangaren ASUU shawara, a wayin abun sai a daidaita al'amarin, sai ga kuma ɗaliban ba su sake koma gidan jiya.
To a ganin ka ba a zaton kotu za ta iya tilasta wani ɓangare kenan, tunda yanzu ita ai kotu shawara ce ta ba ta ce ba za ta saurari ƙara ba sai an koma. To a tunaninka ba zai yiwu kotu ta tilasta gwamnati ta biya bukatun nan ko ta tilasta malaman jami'o'i? Kana ganin dai ita din ma watakila sulhu za ta yi?
To alhamdulillah, gaskiya inda kotu za ta yi irin wannan al'amari, kafin a je gaban kotun ma da akwai manya, ai ƙasa ce muke babban ƙasa a Najeriya, wanda kuma Afirka dai mu uwa ce. Saboda haka ya kamata da ba a kai wannan watannin ba, amma duk tsallen da aka yi ya kai gaban kotu, to maganan fa ya riga da ya girma.
Bayan an ɓata lokaci.
An ɓata lokaci. Sannan kuma su wa'innan, ita kanta kotun, wa'innan da suka ja wata 8 suka ja daga, kuma ga yanayin ƙasan yadda yake, komai an siyasantar da shi. A gefe ba mu san ko wasu suna zuga ba. Sannan kuma akwai ɓata gari wanda mun san dole ne an same su kowace ƙasa, ba nan ƙasan ba. Duk ƙasan da ka sani a duniya akwai waɗanda suke da ɓangare wanda ba sa son ci gaba, akwai wanda kuma suke son ci gaba. Saboda haka ita kotu, mu abin da muke so a yi shine, damuwar mu ilimi, damuwar mu matasan da suke zaune ba ilimi. Idan kotu ta hango cewa za ta yi sasanci ko ta tirsasa wani ba zai yadda ba, to kar ta ma fara, kar ma ta fara tirsasa wanda zai jawo kuma ɗalibai su koma gida su zauna. Amma idan aka hango cewa yau ASUU suna da dama su ce sun haƙura saboda su suna son ɗalibai su yi gara, amma in suka ki, dan ba mu ga matakin haƙuri a matakin abin da aka ɗibi faɗa wata 8 ba. Saboda haka idan kotu ta ga cewa za ta ba da haƙuri, saboda ita gwamnati ba ta za a ba haƙuri ba, ita gwamnati ce mai ciro kuɗi, ita take ake ganin take da kuɗin bayarwa, mai karɓa shi ake ba haƙuri yanzu. Su ASUU, su wannan malaman jami'o'i su ai za a ba da haƙuri. Ita gwamnati, ita kotu ita za ta duba cewa shin wa'annan mutanen za su yi haƙuri. Idan kuma ba za su yi haƙuri ba, maganar tirsasawa babu, domin idan aka tirsasa wa'annan wanda na ba da labari a baya suke talla, suke neman kuɗin makaranta, da wa'anda suke faman fafutukan shan wahalar da su za su sake komawa gidan yar jiya. Yanzu haka darasin, tsarin darasin ya riga ya lalace, ya lalace wata 8.
An gama shekara.
An gama shekara. Yanzu wasu da suka shiga aji ɗaya tare sun tsere musu. Yanzu ai akwai jami'o'i na kuɗi da suke ta karatu a lokacin da ake wannan yajin aiki. To kaga bayan da za a yi wanda yake wata 8 yake karatu a jami'a da wanda yake zaune a gida, wanda kuma wanda yake zaune a gidan nan har sai ya yi gwagwarmaya biya kuɗin makaranta, zuciyarsa akan karatun yake, yana zaune har yi wata 8, kaga wancan ya tsere masa, shekara ɗaya ya riga da ya tafi. To sannan yanzu ana maganan kotun aka tirsasa da ƙarfi suka ƙi yadda, suka sake bori, suka fita daga, suka ƙi koyarwan, kaga matsala ya sake faruwa.
Allah ya sauwaka. Bari mu dan numfasa mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu ɓangarori duka dai a cikin dambarwa ta wato matsalolin ilimi ɗin a Najeriya.
To masu kallon mu a daidai nan a ɗan dakacin muna nan da nan ba da jimawa ba.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari yawa, inda yanzu kuwa za mu dora daga inda muka tsaya. Barkamu da dawo.
To barkamu da adawa. To a watakila idan yanzu kuka kama mu dai, kuna tare da wato Kaftan TV Hausa ne a cikin shirinmu na Afirka gari ya waye, kuma a yanzu muna tattaunawa ne da Alhaji Sa'idu Sambo Kaftan akan abin da ya shafi wato takaddamar ASUU da gwamnatin tarayya da kuma sauran batutuwa. To a nan abin da ya kamata mu sake kallo, akwai siyasa da wasu suke zargi da yake taka rawa cikin harkokin ilimi ɗin nan, musamman ma a daidai wannan lokaci da talaka da su ƙungiyar ASUU ma suke da damar da za su a wato zaɓi wata gwamnati da za ta shigo a nan gaba a 2023. Shin Yaya ake buƙatar, ya ya kamata? Wasu na ganin cewa ai ɗan siyasa idan ya zo koka muku, ya zo kawo muku abubuwan da zai yi, ba shi ya kamata ya kawo ba, ku za ku ce ga abin da kuke so. Ya kake ganin ilimi, al'ummar masu zaɓen ma suke ɗaukar ilimi, ya ya kamata kuma su yi wajen tunkara 'yan takara ga buƙatar ilimi? Don akan samu ƙauyuka, musamman kaga gunduma baki ɗaya ba ta da makaranta, musamman in muka dawo kenan ɓangaren ka na ƙananan yara da sauransu. Ya kake kallon wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, ka san al'amarin inda yake da muni shine shi harkar ilimin nan, kamar da muka yi magana a baya, al'amari ne mai girman gaske. Saboda haka ya kamata yanzu mu a arewacin Najeriya, za mu soma da arewacin Najeriya domin muke da matsaloli da suka dame mu yanzu, zone shi da muke Na farko kaga muna da arewa maso gabas, maso tsakiya da kuma arewa maso yammaci, maso gabashi, yammaci da gabashi da tsakiya.
koma baya. Tsakiya haka.
To wa'innan sashi sun riga da sun shiga halin haula'i a ɓangaren ilimi, musamman na ƙananun yara. To wannan gaban da aka zo ga 'yan siyasa, ga kuma al'amuran ilimin ana siyasantar da shi. 'Yan siyasan nan suna tunkaro al'umma yanzu. To ni inda al'umma za su gane su ji shawaran da zan kawo su, duk wata mataki na gunduma da local government zuwa jihohi, ya kamata duk wani ɗan siyasa da zai zo gabansu neman kuri'ansu ko ya zama shugaba a wajensu, saboda wutar da muka sha na rashin matsalar ilimi, ya kamata a tirsasa shi akan maganar ilimi. Na farko ba babali ba baki da baki za a yi ba.
To To.
a yi rubutu. A sako jama'a, sako waɗanda suke da hakkin kula, shine kotu.
To lauyoyi.
Lauyoyi. A yi rubutu, matsalar da muke cikin nan yanzu haka, a da baya can mafi yawan yara ga suna ana ta bara da su. Sai aka zo kuma ga rashin tsaro na tsawon shekara 13 da ake ciki. Wasu yaran yanzu sun dawo babu uwa ba uba, babu makaranta. Daga ɓangaren matakin jagorancin ilimi na ƙasa, babu wani shiri na gaggawa da aka yi domin ceto yaran nan a sa su cikin harkan ilimi. Ba a yi wannan ba. Sannan kuma yaran nan sun bazu suna rayuwa a wajajen da bai dace ba. Shekarunsu wasu yanzu suna kaiwa 8, 9, 10. Ya kai matakin da babu mai riƙe su. Sai in ka zo yanzu ɓangaren Nasarawa, Naija, in ka yi yanzu misali ka yi Port Harcourt, ka je Lagos, ka je Kano, ka zo irin su Abuja, wayannan manyan biranen nan, saboda rashin galihu an tattaro wa'innan yaran an taho da su. Shin wa'innan yaran ya ake tunanin gobansu zai dawo? Kuma wane ne zai kula da wa'innan yaran? Wanda kuma muke ganin hakkin kwacankwan ya taru akan gwamnati, domin matsala ce ta sami iyayensu suka kasance babu. Aje maganan talauci ma tukunna. Wasu iyayen wasu ƙauyukan yanzu an babu su, babu, an shafe tarihinsu. Wasu yaran yanzu babu uwa ba uba, an fito da su. Sannan ɗan takara zai je kowane ward da local government 774 nan duka sai sun zaga a wannan karo. Za su je wajen kuma al'umma, akwai masu unguwanni, akwai dagatai, akwai sarakuna, akwai duk wanda za a Bai kamata ba.
Bai kamata su yi wasa da wannan damar ba.
Duk wanda ya zo a tirsasa shi, mu ga damuwar mu na, ya za ku yi da wa'innan yaran? Shin ko za a zauna ne ana ta cewa suna garan ba a layi, ana ce musu jahilai, ana ce musu 'ya'yan mabarata, wanda kuma suna da akwai agencies, wato musashi sashi da gwamnati ta ajiye wanda suke kula da ɓangaren yara. Yanzu da ka tafi ka je Federal Ministry of Women Affairs, zaka ga akwai ɓangaren yara a wajen. In ka je wasu agencies, zaka ga akwai ɓangaren yara a wajen, wanda ya kamata yaran nan yanzu haka wuce su da ake ganin su da ake a ce a tirsasa wa'innan mutanen da suke zuwa yanzu su sani cewa ba za a ci gaba da barin yaran nan ba su rayu haka ba ilimi ba. Sannan da matasan da suke bangan siyasa, ba za a ci gaba barin su ba ilimi ba. To musamman musoma da wa'inda damuwar ya musu yawa yanzu, ƙananun nan da suka taru saboda rashin tsaron nan, a gina 'yan siyasan, a gaya musu su gina wasu, su ba da shawarwari wa gwamnati, musamman ita sashen ilimi, a gina makarantu a tsakiyar birni, tunda matsalolin nan a gefe-gefen ƙauyuka yake. A gina makaranta kamar boarding school, makarantar kwana na ƙananun yara, tunda dole, Haji Umar, Haji Fa'iza, idan abu ya faru sai fa an nemo mafita fa.
Ba shakka.
Ƙasa ce muke ciki, ba wai gari ba gida ba.
To amma yaya batun cika, kana ga shigowar lauyoyi cikin wannan zai sa alƙawuran nan su cika?
Eh to, alhamdulillah, mafi yawa nake ganin a irin al'amarin da yake faruwa, mafi yawa mutane in ba sun ga an kai su gaban ko hukuma ba, gwamnati ba kai su. Yanzu kaga akwai magana ASUU a kotu, akwai maganar Nnamdi Kanu a kotu. Kaga alamar da yake. To idan aka kai dan takara ya ga akwai maganan shi a kotu, ya yi alkawari, Maybe lokacin idan shi a rufe yake, shi yana so a bashi kuri'a ko to sai ya zo alkawari ya amince, aka zo ya samu takara bai yi ba, to hukunci zai hau kansa.
Bai cika.
Ba mamaki garin wannan hukuncin ya rasa kujeran shi. Kaga zai zama izina ga waɗanda za su zo daga baya. Saboda haka
Baka tunanin a ƙasar mu kamar masu mulki suna da wata riga ta kariya ko mutunci da suna kan mulki ba iya hukunta su?
Eh to, alhamdulillah, suna da wannan rigan kariya, immunity kenan ba, suna da shi.
Ai da shugaban kasa.
Yawwa, so duk da haka akwai hanyoyin da suke bi waɗanda ba gwamnan ba ma ba shugaban ƙasa, wanda muke ganin abubuwan da yake faruwa. To duk da haka, ko da suna da shi, ai muna da wani tarbiyya ne a ƙasan nan wanda yake hana al'umma su gane cewa ga 'yancinmu. Ko da da kotu, a in ka kula akwai 'yan SARS da aka yi, ai bore ne wasu suka yi, wasu matasa suka yi.
Har kuma gwamnati ta
suka yi. To yau kuma idan kai ka zo ward ɗinmu, ai duk wanda za a yi alkawari dan wannan jihar ne, dan local government ɗin, dan ward ɗin ne. In sanata ne, in gwamna ne, shi ma dole dai garin su za a yi masa alkawari, ba wai zai tashi yana wani gari ya je, a'a. Saboda haka yan garin su su ne za su zo su masa, su hana shi zama, ko su zo majalisan su tare shi, ko kuma su zo ya su san dai yadda za a yi gwamnati ta shigo cikin al'amarin. Yanzu kaga kin ga misali yanzu ai sarauniyar Ingila ta naɗa wancan prime minister da kwana 2 ta rasu. Yau babu ita kan kujera, saboda mutanen sun nuna ba za su yadda ba. Sun ga abu ne, sun ga cewa ba zai yi ba. Yanzu wani sabo aka sake kawowa. Kwata-kwata labarin hawanta kujera zuwa kwana nawa?
40 da.
To saboda haka ba zai yiwu mu a ce sashi mai tsananin wahala na ilimi kuna zuwa yanzu a ilimin fa. Yanzu kar ku mance fa muna matakin tsohon yayi ne har yanzu, wanda duniya ta riga ta canja, ba ma irin wannan sashen ake. Mu har yanzu a tsohon yayin ma ake ba mu wahala. Yanzu wasu duniyar ilimin ma da ake karantarwa ba ma irin wannan ba ne ba, ana an shiga wani na zamani ne. To a na tsohon yayin ma ana yaudarar al'umma a ciki, sannan an bar al'umma cikin na tsohon yayin ma su samu bai yiwu ba. Saboda haka lokaci yayi da 'yan takarkaru za su je gaban al'umma neman alfarma gare su, wanda ya kai ga yanzu ma za a kai lokacin da za su je su ci abinci da talakawokin ba, za su samu su yi inda baka ganin su ma za su gan su. To saboda haka lokaci yayi ba za a yi maganan baki ba. In kai maganan baki za a watsar da magana. Wa'innan yaran a sanya za a yi da su, gurbin ilimin nan da ya lalace, a tattaro yaran nan a sa su cikin ilimin nan, gina makarantar nan a cikin tsakiyar birni. Za a iya samar da abinci tunda akwai feeding program ɗin nan, za a iya saka abinci a can, a zamanto cewa yaran nan kamar inda wani mutum ya yi a Sokoto, kamar Jarman Sokoto ne ko ina jin na manta sunan shi, wanda ya gina makaranta tare da yara yaran da ɗan boko matsalan da ya samu na rashin tsaron nan, ya sa ya samar musu da necessary items a makarantar, abubuwan da suka dace, abubuwan bukatun su na musamman a Sokoto. Sannan ko Jarman Umarun Kwabo ne, na manta da sunan. Sannan bayan haka ya samar da skill acquisition, sana'o'in hannu a makaranta. Sannan an yi da yaran ga irin abincin da ake basu, har saniya ake yanka musu. Sannan a nan program da na saurara ya ce ya ba da wani gidansa Abuja wanda ake haya miliyan 60 ake hayan gidan, ya mallakar mu innan yara, saboda wannan gidan ya ishe su su dinga biyan ko da bayan baya raye. So yanzu individual kenan, mutum ne mu tsaya ya ɗauki wannan aikin, ina ga gwamnati, ina ga 'yan siyasa, ina ga masu wa neman kuri'a? To kaga za a iya wannan abu domin ilimi a ceto sa. Ba wai ba na magana akan kudanci ba ne, lalle kudanci akwai matsala, amma gaskiya bai kai nan ba. Abin da yasa nake ta magana akan ilimi a arewacin Najeriya, mu ne wutan yake konan mu yanzu, mu ne muke shan wutan rashin ilimi da rashin tsaro. Saboda haka ba mun aje su a gefe ba ne, sun fi samun sauƙi wannan al'amarin akan mu yanzu. Kowa ya tabbatar da al'umma arewacin Najeriya suna fama da raɗaɗin rashin tsaro.
To in ba a yi waɗannan abubuwa ba, kamar ku shugabannin waɗannan cibiyoyi da kuke ta faɗi tashi a ja hankalin gwamnati da ƙungiyoyi masu hukumomi masu zaman kansu, idan ba a yi wannan ba, wasu masana na ganin fa akwai haɗari, kamar abin da ake cewa time bomb.
Yaran nan suka taso ba ilimi, ta'addanci zai iya karuwa. Kana da irin wannan tunanin?
A sosai. Ai ina yawo, ina da public awareness program, wayar da kan al'umma da muke a bayyane. Akwai yara da dama wanda wani yaro in ya gyama magana sai ka ji kaman ka gudu, domin yana rayuwa akwai early stage da yaro yake irin farkon matakin rayuwarsa, wanda akwai maganganun da bai kamata ya ji a kunnen shi ba, akwai abin da bai kamata ya gani a idon shi ba, akwai abin da bai kamata ya same shi ba. Kasashen Turai da kake gani, Hajju Hajiya Fa'iza, ba fa komai suka fi mu ba, sai dai sun cire cin hanci da rashawa, sun kuma kula da al'ummarsu. Wannan matakin yara na farkon nan na farko ba a wasa da shi.
ba a
Abincin da za su ci, kare su daga fadawa hatsari, suturan da za su sa, makarantun da za su je, duk wani abin da ya kamata a yi musu ana yi musu. Za su taso kuma in sun je sun zauna suna tare ne da yara 'yan uwansu. Idan play class ne, ajin da yaran da ba su kai su yi karatu ma tsarin su daban, wanda suka shiga nursery school tsarin su daban, wanda suke primary tsarin su daban. So sai aka wayi yaron da yake shekara 7 yanzu, in ka fita dukkan titin na gaya maka na biranen nan huɗu, Port Harcourt, Enugu, Kano, Lagos, Abuja, za ka je ka ga akan titina akwai yara 'yan shekara 7, shekara 5, shekara 8, shekara 10, suna bi suna riƙe hannayen mutane, sannan suna kallon wani na shan wiwi, suna kallon wani na shan sigari, wani na shan koye, wani zai yi zagi, wani zai faɗa. To kwakwalwansu yana canjawa daga yara, suna adopting, suna koyon wasu gadon wasu abubuwa marasa kyau, wa'inda wannan abun zai zama illa wa yaran, zai zama illa wa al'umman ƙasar nan. Saboda na farko ba su taso a an ce musu karatu ba, ba su san karatu ba, wanda zai ce bari, ba wanda zai ce yi, suna ta guje-guje akan kwalta, akan titi, wanda haƙoƙin nan ya rataya akan wasu hukumomi a Najeriya, a ma'aikatun Najeriya, wanda haƙoƙin nan na rataya a su. So ba a ilmantar da wa'innan yaran nan ba. Gaba kuwa wa'innan yaran da muke ta kira kira a kwaso su a ilmantar da su. To idan har aka rayu a irin wannan al'umman da ta rayu irin wannan abu, to yaran da su zama fitina wa ƙasa, domin babu wanda zai ce musu su bari. Yanzu zaka ga yaro ɗan shekara 11 yana shan wani abu na maye, gashi nan a social media ma ana nunawa ƙasa da haka, zaga suna ba wa yara suna sha. Wa'innan yaran da ake suke ta garran nan, implication na rayuwansu, matsalolin da zai same su a gaba su san shi ba. Idan ka ba ma yaro dan shekara 11, 12, 13 kayan maye, bai san illanta ba. Kai ka cutar da rayuwarsa, ka bar shi yana garan baye, ya shiga gidan giya, ya je wajen caca, ya je gareji, ya je tasha, ya je yana yawo, duka iliminsa bai kai ya san wannan abun ba. Zai haɗu da wanda sa'o'in iyayen shi ne, maganganun da suke yi ba irin kwakwalwansa bai kamata ya ci irin wannan maganan ba, za su gurɓata masa tunanin shi, kwakwalwansa zai koma irin na manya. In ya zo ya maka magana, ya aikata wani laifi, sai kaga an zo an bashi abin laifi ya je ya aikata, zai yi sau dabi da ya saba gani ana yi, shi kuma bai san menene illan ba. Babban matsalan shine ma wa'inda suke tare da irin wa'innan guraben da ake kallo ake bari ake kiransu wajen shaƙatawa, waje ne wa'inda suke lalata al'umma. Sannan wa'innan yaran zaka ga wani lokaci ana kama yara suna picking wayoyi a jikin mutane. Za ga yaro dan shekara 13, 14, na sha ganin wannan cases ɗin, za a ba su roban tallan ruwa saboda wahala da suke ciki, su je tallan fiye wata, su shiga kasuwanni irin yau Laraba, kasuwan Nyanya Wednesday, za ga yaran nan ba fa talla yaran suke ba, wa'inda suka sa su suna gefe.
Allah ya kyauta. Ka koro bayanai.
Amin ya hayya.
Lokaci ya mana halinsa, sai dai mu fatan nan gaba mu sake a gayyato ka kuma don mu sake dubawa dai, musamman ma mu sake waiwayar ita wannan cibiya taka ta Sisiya, mu ga irin wato ci gaban da aka samu.
To muna sosai.
Muna godiya
Gode, Allah saka da alheri.
Masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Muna fatan mun ilmantu, mun faɗakar wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato shugaban cibiyar wato ilimi ta ƙananan yara na Sisiya, wato Alhaji Sa'idu Sambo Kaftan, da muka tattauna akan wannan maudu'i, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu wannan shirya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi a daidai wannan lokaci, muke na ɗaya tabarmar shiri, sai kuma gobe, da fatan za mu wani lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa.